Ƙasar Saudiyya ta dakatar da 'yan Najeriya daga shiga ƙasar Saudiyyar domin gudanar da ibada. Ko mene ne dalilin da ya sa ƙasar Saudiyya ta dakatar da 'yan Najeriya da shiga ƙasar domin aiwatar da ibada mai tsarki? Masu kallo da sauraro, ku gyara zama kuma ku biyo mu a sannu domin jin cikakken rahoton. Amma kafin nan, don Allah idan yau ne zuwan ku na farko wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a lokacin da muka ɗora bidiyoyinmu. Ga dai cikakken rahoton dalla-dalla. Ƙasar Saudiyya ta dakatar da jiragen da ke shiga ƙasar daga Najeriya saboda ɓullar sabon nau'in cutar corona a karo na biyu wadda ake wa laƙabi da Omicron. BBC ta ga sanarwar da hukumomin Saudiyya suka fitar a ranar Laraba, wacce wasu kamfanonin hada-hadar jiragen sama a Najeriya suka samu. Wannan mataki da Saudiyya ta ɗauka ya sa ta zama ƙasa ta uku a baya-bayan nan da ta hana jirage daga Najeriya shiga ƙasashensu, baya ga Canada da kuma Birtaniya. Sanarwar ta ce, "Mun dakatar da shigar jiragen ƙasarmu daga Najeriya kuma mun dakatar da shigar dukkan wani ɗan Najeriya Saudiyya, walau kai tsaye ko kuma ta hanyar yada gajeren zango a wata ƙasar. Sai dai za a ɗaga ƙafafan ne kawai ga waɗanda suka yada zango na tsawon kwana 14 a wata ƙasar bayan fitarsu daga Najeriya, sannan ne za su iya barin su shiga ƙasar Saudiyya," inji sanarwar da aka fitar. Kazalika sanarwar ta ce ga 'yan Saudiyyan kuma da suka shiga ƙasar daga Najeriya, to sai sun yi zaman killacewa na kwana 5 ko da kuwa suna da shaidar kammala rigakafinsu. Tun bayan da Saudiyya ta ɗage takunkumin shigar aikin umara ƙasar nata ne 'yan Najeriya suke ta rububin zuwa, musamman a watan Oktoba da watan Nuwamba. A ranar 16 ga watan Oktoban shekara ta 2021 ne hukumomin da ke kula da masallatai guda biyu masu daraja na Saudiyya, wato Haramain Sharifain, suka sanar da soke dokar bayar da tazara da aka tilasta a masallacin Ka'aba a Makka da kuma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake a Madina. Hakan kuma ya zo ne bayan ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta ba da umarnin buɗe masallatan gaba ɗaya da kuma sassauta matakan kariya da aka ɗauka. Sai dai kuma a farkon hukumomin Saudiyya sun ce dole sai wanda ya kammala allurar rigakafin corona guda biyu shi ne zai iya shiga masallacin guda biyu na Makka da na Madina. Tun da fari Saudiyya ta sassauta matakan corona ne bayan raguwar masu kamuwa da cutar a ƙasar. An dakatar da yin umara a watan Maris ɗin bara da rage yawan masu aikin hajji tun ɓullar cutar corona kafin aka buɗe daga baya. To Allah ya kyauta, ya kawo mana mafita, ya kawo mana ƙarshen wannan annoba.